Ana kishin kishin Salim Goje zai mai da amarya Hafsa da Kamal da ta tona masa asiri. Bana ya daddanna wa wata karuwa ashar don ta goyi bayan Rarara. A halin yanzu fa wata malama a TikTok ta yi wani sharhi wanda ya ɗauki hankali. Lalle wannan mata ta bankaɗo wasu abubuwa bashin da ake jin kishin kishin cewa Salim Goje zai mai da amaryarsa Hafsat Kamal. Lalle wannan labari ya karaɗe shafukan sada zumunta inda ake raɗe raɗin cewa wai wannan abu ka iya faruwa. To daga bisani dai wannan mata ta yi bidiyo mai tsawo inda ta yi bayani dalla-dalla kan yadda 'yan matan Arewa, musamman ma'aurata, suke haƙuri da mazajensu duk da sun san suna zinace-zinace wasu, amma mafi akasari dalilin da yasa suke zama da su saboda suna da kuɗi ne. To lalle dai akwai abin da mutane ya kamata su gane, shi ne shi fa mazinaci bayi da kama, sannan kuma bayi da alƙibla. Zai iya yin duk wani abu domin kuwa ruhinsa ya riga da ya lalace in dai ba wai shiryuwa ya koma ga Allah ba. To zama da irin waɗannan babu amfani kwata-kwata, komin kuɗinsu, komai kyawunsu, kuma komai arzikinsu. To za mu kawo muku faifan bidiyon da ku gane idon ku, daga nan kuma za mu sa muku bidiyon Bana da ya rikici da wata 'yar balaja'u a TikTok saboda ta goyi bayan Rarara.
Mazajen nan a haka a duk halin da suke ciki, kuma hakan ya nuna mana ku kuke ƙara ba su ƙarfin gwiwa gurin aikata abin da suka ga dama saboda ba kwa kallon shi a matsayin sabo. To ga wacce ta shirya zama da mazinaci, ki san wannan abubuwa wa'innan guda uku shine ki sani: za ta iya yiwuwa ke za ki biya bashin shi, za ta iya yiwuwa yaranki ne za su biya bashin shi. Cikin biyan bashin da za ki iya yi shine kina nan zaune baki ji ba baki gani ba. Idan kin zaɓi abinci da yake baki da kuɗin makarantar 'ya'yan, to ki sani kin zaɓi lalacewar rayuwar ahalinki a hannunki, kin zaɓi lalacewar taki rayuwar idan Allah ya so. Domin kina zaune wata ran baki ji baki gani ba, za ki ji ana wallahi tallahi an yi kaza an yi kaza, sai aka miki a ce yaronki ne wani aka ga yana neman shi ta baya. Ba komai ba ne yar uwa, bashin mahaifin shi yake biya na neman 'ya'yan wasu da yake yi da iskancin da yake yi. Ko ki sami yarinya ki ta ƙoƙarin bata tarbiyya, ki ta wahala, ki ga ba inda hankalinta ya koma sai kan maza. Kullum ƴarki tana tare da maza. Tun tana ƴar ƙaramarta bata girma ba, ta iya sa namiji ya sa hannu a jikinta ya taɓa ta ya yi wannan. Bashin nan ne fa da kuka ciyo shine take maidawa. Baki ji ba baki gani ba, baki taɓa zina ba, ba dalilinki ba hannunki a ciki, rana ɗaya ki ji kawai hankalinki ya koma kan wani, kun fara soyayya har da kalaman banza irin na mahaifinsu. Ba komai, kama tudinu tudan ɗin nan ce fa, abin da mijinki ne yake yi kike maimaitawa. Shin kin zaɓi ganin wannan lalacewar rayuwar na ahalinki akan abinci? Matsalan ɗan arewa kullum yunwa ce, ita ce damuwan shi. Da an bashi abinci aka bashi sha, ko za a kashe shi bai ji. Mata da yawa suna zaune da mazaje 'yan luwaɗi, sun san abin da suke yi kenan. Amma ba za su iya cewa komai ba, ba za su iya rabuwa da su ba saboda tana da abinci, kar ta rabu da shi, mota yanzu in ta rabu da shi wa zai ƙara sai mata? Ku sani dama zaman duka ba dan Allah kuke yi ba, kuna yi domin duniyan ku ne, shi yasa duniyan ita ce za ta ci gaba da wahalar da ku. Sannan abin da nake so ki sani, bayan kin san mijinki manemin mata ne, kin san yana yi, kin kama shi, kin ƙara kama shi, kin ƙara kama shi. Wallahi rana ɗaya ki gwada, ke da kika san yana yi ɗin, ki kwatanta ko da waya ne ki rubuta, ko mace ce ki sa mata sunan namiji, ki sa ta turo miki maganganu, ki ɗan yi sake kawai ta inda zai gani, ki ga ya za ku karke. Wallahi wani sai ya miki jina-jina kan ya kai ki gida, shi fa yana yi. Kar ki ce wai wanda bai yi ake maganan ki gwada, shi yana yi ɗin. Sai ya miki jina-jina kuma ba lallai ki kwana a gidan shi ba. Saboda shi ba zai iya zama da 'yar iska ba, amma shi ya isa ya zama ɗan iska kamar yadda kuka goya musu baya. Haka abin yake. Men are polygamous in nature. We all agree akan haka. Shi ne yasa Ubangijin da ya yi su ya ba su daman auren mata huɗu. Saboda wannan abin nasu, mafi yawan halittar mata kashi huɗu ne kalansu. Daga doguwa sai gajera, daga baƙa sai fara. Ya ba shi dama ne fa saboda an san cewa yana da gane-gane. Aka ce ya auri huɗu. To duk abin da yake so ya gani zai gani a tare da su. To amma yanzu an yi abin an juya shi an maida shi kawai dole za su nemi mata. Ana ƙara cewa maza idan dai suka yi kuɗi sai sun nemi mata. Wannan wace irin masifa ce? Me muke ciki? Jama'a, za mu zaɓi abinci ne sama da tarbiyyar 'ya'yanmu? Idan kin zauna domin 'ya'yan nan ne, ki sani kin zauna domin kashe su ne. Idan namiji ba ɗabi'an shi ba ne zina, la'alla ya ɗan fara ne, kika game da irin abubuwan nan nashi, ki mai nasiha, ku.
Ku zauna ku natsu, ku fahimci juna, ki mai wa'azi, ki tuna mai Ubangiji shine zaman ki, matar shi ta ƙwarai, ki taya shi da addu'a Allah ya shirye shi, shi ma ki ce ta addu'a Allah ya shirya shi kar ya kuma. Amma in halin shi ne ya ci gaba, ki rabu da shi, ki rabu da shi, ki rabu da shi. Na san maza da yawa za su zo akan, na gansu da yawa a comment section ɗina, wannan maganganun naki za su sa mata su kashe auren su ko sun fito wasu mazinatan za su aura, me yasa kuke faɗin irin wa'innan zantuttukan? Duk wanda ka je na faɗin haka ya san me yake ciki ne. Sun yadda su bautar da ku, su maida ku ba komai ba, su wulaƙanta rayuwanku saboda za su ba ku abinci. Allah shi ke ciyar da kowa, duk kuma abin da aka yi domin shi ba za a yi da na sani a cikin shi ba. Amma in kun shirya ma wa'innan ƙalubalen da suke gaba, ku ci gaba da yi. Allah ya ba ku sa'a. An wa'inda suke cewa ai ko za ki rabu da shi, ba a ce ki rabu da shi ba, amma kar ki kawo shi media. Shi auren media, a media ake komai, a nan aka ɗaura auren, a nan ake zaman auren. Shine dalilin da yasa har rabuwar auren da komai a nan zai zo. Inda aka ɗaura auren su a gida da auren su bai shafi media ba, a can suke warwarewa da ahalinsu ba tare da kun san an yi ba. Ba tare da kun san an yi ba. Ku daina zama da 'yan luwaɗi, ku daina zama da mazinata. Domin ko ba ku zauna da su ba, ku gudu domin ku tseratar da rayuwar 'ya'yanku ba, ku gudu domin ku tseratar da lafiyanku. Allah ya sa mu dace.
Zan je in ce dan arewa. Da ku ba ku san me muka je muka tattauna ba. Kawai kun ara da ika ku shashashu ne da masu neman mana jafa'i, to sai dai ku ga jafa'i akan ku wallahi. Kuma da ni ne shi din, wallahi ba zan ƙara magana akan dan arewa ba. In je gaban wani babba in ci wani yan arewa, wallahi ba zan sake, tunda ku ba ku san ana muku ba. Sai me kuɗi na fito nema. Kuɗi na duk abin da na fito, kuɗi na fito nema, business nake. Ba zagin yayi yawa, amma ku dinga ja mana masifa har da wani wanda kai ka addabi ma kai fa in ka mutu ma wallahi media sai ta fi kowa farin ciki. Sai ku har da kai wai kake magana barakana, ku ne ma masu samu a jafa'i da masifa. Sai kai Sadiq Sani Sadiq da kaje ka karɓo kwangila. Wancan lokacin ka ce mi APC daga sama har ƙasa, ka ce mu zaɓi Tinubu. Yanzu kuma ka fito kana magana akai, to wa kake so mu zaɓa? Duk wanda zaka fito ka tallata mana ba nagartacce ba ne daga gurinka, domin kai ma ba nagartaccen ba ne wallahi. Kuma na faɗa, da ni ne a matsayin Rarara, ba zan ƙara magana akan yan arewa ba. Ni shi kadai ne yake da alhakin yin wannan. Duk magana bawan Allah.
Jama'a, yau karuwa ce, karuwa ce take cewa mutanen kirki shashashu. This is Nigeria. Wannan ita ce Nigeria, ita ce arewacin Nigeria. Da Allah ku dai kalli wannan baiwar Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ƴan uwanki da iyayenki waɗanda suka haife ki, wallahi tallahi ba sa alfahari da wannan rayuwar da kike yi. Ga ki a cikin dubban maza, za ki je a kwana da ke, a ciki a Abujan, a baki 100,000, ki je ki ta ihu, ana kashe 'yan uwanki da zuri'anki. Ba mamaki ma ƙauyen da iyayenki da kakanninki suka taso a yanzu haka ba sa nan, 'yan ta'adda sun kore su. Amma kin zo kina zagin mutanen da suke Allah wadai da su, shegiya karuwa. Har kina cewa wai da ke ce Rarara ba da ba za ki sake magana akan a talakan Najeriya ba. Dan tsinin gutsun uwarki, Rararan idan ya je kare talakawa yake yi? Wawaye, shegiya, akwai wani abu naku da ya buye ne? Billahi lazi la ilaha illa huwa. Da a ce da ke da Rararan da ire-iren ku da idan kuka je Abujan da muradin talakawa kuke faɗa, ai da ba zai buye ba. Komai naku ba gashi muna gani ba? Abin da ya kai ku ba gashi kuna yi ba? Happy democracy day, kun je kun hau kan drone kuna gwatso, kuna rashin mutunci, yan wahala, yan duru uwa. Me za ku me akwai wani abu da ku za, billahi allazi la ilaha illa huwa, da a ce muradin talakawa kuka je faɗa a Abuja, wallahi da sai kun yi bidiyo mun gani. Wallahi tallahi, yan kutumar uba karuwa, ki rantse da Allah da kuka je Abuja ba a ciki ba. Ki rantse da Allah a Abujan da kika je a cikin waɗannan dandazon yan kutumar uban da kuka je tare, ki rantse da Allah ba cin ku ake ba. Yan matan karuwai ba ga kuna ba kuna ta tsalle kuna gwatso, yan wahala, yan uwanku talakawa ana nan ana kakkashe mutane a Zamfara, Kebbi, Katsina, Maiduguri. Ku kun zo kuna gwatso, yan wahala, yan durun uwa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban taɓa sanin ana rayuwa irin ta dabbobi wallahi a arewacin Najeriya ba sai da na ga bidiyoyin ku. Wallahi abun kunya, yan kudu so ɗaya fa aka musu, amma sun zo har Abuja sun yi zanga-zanga. Amma ku akan naira 50,000 ko 100,000, shegu yan kutumar uba karuwai. Allah ya tsine muku albarka, yan bura uba shegu.
Durin uwarku.
Zai koma. Mai girma Dauda Kahutu Rarara yana zuwa gurin nan bai faɗi komai bayan addu'a da sai neman ya ce tsaro a arewa, a taimaka a arewa, a taimaka a arewa, a taimaka a arewa, a kula da tsaro, a kula da tsaro. Abin da bawan Allah nan yake ta faɗa kenan. Amma da ke matsiyata ne mutane, 'yan adawa ne, duk abin da zai faɗa ya ce abin nan kai ko sallama bawan Allah nan zai sai kun je kun ce ma bai iya sallama ba ƙarshe. Maƙiyi ba shi da lamba. Allah ne ya ɗaukaka shi, ba wani ba ne ɗaukaka wannan bawan Allah. Allah ya ɗaukaka shi kuma Allah yana son sa. Ba abin da bai faɗa kan tsaro ɗin ba. Idan kun isa in fitsari banza ne kaza ta yi ko ku shiga majalisar mana. Ai shiga majalisar isa ce ai. Sai ka isa zaka je majalisar tarayya. Majalisar tarayya ce ya tara 'yan majalisa ika korafin mu na arewa da matsalar da muke ciki, aka ce kuma alhamdulillah.